Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan da suka wuce, shahararren mawaƙin nan Hamisu Breaker Ɗorayi ya yi wani posting a kafar sada zumunta ta Instagram ta inda yake cewa, "Alhamdulillah, congratulations to me." Sannan kuma daga baya ya zo ya ce, "Allahu na gode." To ashe dalilin wannan farin ciki na Hamisu Breaker Ɗorayi ba komai ba ne, a ranar zai je ya ɗau shahararren bidiyonsa na waƙan nan ta Ɗan Dako. Dalili na wannan murna da wannan mawaƙi yake yi da godiya ga Allah shine ranar za a ɗau waƙar da tun da aka fara bidiyon waƙa a masana'antar Kannywood ba a taɓa bidiyo mai kyan wannan ba da kashe kuɗin da aka yi. To shine dalilin da ya sa wannan mawaƙi yake murna da wannan rana. Duk da kun ga a baya videos ɗinsa kamar irin su Jaruma, irin su Sai da Ke, to wannan kwatankwacin Ɗan Dako ba su yi ba. Abin dai sai kun gani. Duk da kuma dai shaida ne, salon da aka fara yi a Jaruma, wannan shahararren mawaƙi shi ya fara zuwa da shi. Sannan salon da aka yi a waƙan nan ta Sai da Ke, nan ma shi ya fara zuwa da wannan salo. To dai duk da haka muna ƙara bayyana muku da insha Allahu wannan salon da aka zo da shi a wannan waƙar ta Ɗan Dako, in Allah ya yarda duk wanda ya gani zai ji farin ciki a ransa, sannan kuma zai ci gaba da bibiyan mu. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma lokaci ya ba mu dama, za mu kawo muku wannan bidiyo da aka fara aikinsa mu nuna muku. Kai dai kawai ka yi subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.